Lokacin da yake ɗauka saboda yanayin karatunsa, sai sura gajeriya ta zama lokacinta ya ɗau lokaci mai tsawo wajen karanta ta. Na'am. قال مسلم: وحدثني أبو الطاهر. من هو؟
أبو الطاهر.
وحرملة بن
أحمد بن عمرو. أحمد بن عمرو.
أحمد
بن عمرو.
Eh, ya wuce. Kun ce Ahmad bin wa? Bin Amr. Na'am, Abu Tahir. قال: وحرملة بن التجيبي قال: أخبرنا ابن وهب بن عبد الله بن وهب المصري قال: أخبرني يونس بن يزيد الأيلي حا وحول الإسناد. قال: وحدثنا إسحاق بن إبراهيم الحنظلي وعبد بن حميد قال: حدثنا أنه قال عن حسن بن صالح أنه قال عن سماك بن حرب قال: أخبرني جابر بن سمرة رضي الله عنه، daga Jabir bin Samura, Allah ya ƙara masa yadda, أنه قال أن النبي صلى الله عليه وسلم لم يمت, ya ce lallai annabin Allah tsira da mutum Allah su tabbata gare shi bai yi wafati ba hatta salla qa'idan, sai da ya salla a zaune a ƙarshen rayuwarsa. قال: وحدثني زهير بن حرب قال: حدثنا جرير بن عبد الله جرير بن عبد الحميد، نعم، جرير بن عبد الحميد، أنه قال المنصور بن المعتمر أنه قال الهلال بن يساف أنه قال نبي يحيى مصدع أنه قال عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما، an karɓo daga عبد الله بن عمرو بن عاص, Allah ya kara masa yadda da shi da mahaifinsa, kala ya ce: حدثت أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: صلاة الرجل قاعدا نصف الصلاة. Ce an bani labarin cewa annabin Allah tsira da mincin Allah su tabbata gare shi ya ce: Salatun rajuli qa'idan, sallan mutum a zaune, nisfu salati, yana da ladar rabin sallah. Qala fa ataituhu fa wajadtuhu yusalli jalisan. Yace sai na taho gurin manzon Allah tsira da mutum Allah su tabbata gare, sai na tarai da sallah a zaune. Fa wada'tu yadi ala ra'si, sai na ɗora hannayena kan kaina saboda mamaki. Faƙala: malaka ya Abdullah ibn Amrin? Ce me ya same ka ne, Abdullah ibn Amr? Saboda lalle akwai wani abin da ya faru mutum ya ɗora hannayensa a kansa, ka san cewa akwai wata damuwa. Kawai ka zo ka ga inna lillahi wa inna ilaihi, ka san dai akwai matsala. Saboda haka ya ɗora hannayensa a kansa. To annabin Allah da ya ga wannan yanayi sai ce: to me ke faruwa ne, Abdullah ibn Amr? Ko qala qultu, sai nace: huddithtu, an bani labari, ya Rasulullah, ya manzon Allah, annaka qulta, cewa lallai kai ne kace salatun rajuli qa'idan ala nisfi salati, cewa sallan mutum a zaune fa yana da ladan rabin sallan ne. Kaga abinda ake kallon malamai kenan, cewa suna faɗa ba su aikatawa, ko su faɗi su saba abin da suka faɗi. To in dai kai ka faɗi wannan cewa sallan mutum a zaune yana da rabin lada, kuma sai na ga ka kana sallah a zaune, ka san haka ake wa malamai, ko ba haka ba ne? Da an ga yaya ce to ka ji malamin nan, ga abin da ya faɗa, ga abin da yake aikatawa. Kuna fahimta? Saboda haka Abdullahi ibn Amr sai ya ce wa annabin Allah: kaga dalilin da yasa wannan abin mamaki ya kama ni, wa anta tusalli qa'idan, gashi kai kuma kana sallah a zaune. Qala, annabin Allah sai ce: ajale, ce haka ne kenan, abin da aka faɗa maka ni na faɗa, kuma kaga nayi abin da yake ya saba wa wannan abin. Ce duk wannan abin da ka gani da abin da ka ji duk daidai ne, haka ne. To me yasa kai haka kenan, annabin Allah? Kenan ya kamata idan malami yayi abu ana zarginsa, ya kamata yayi bayani. Ana fahimta? Saboda ka annabin Allah ce duk wannan abin haka yake, abin da na faɗan daidai ne, abin da na aikata kuma ban yi laifi ba. To ya abin yake? Walakin ni lastu ka ahadin minkum, sai dai ni fa ba daidai nike da ku ba, ina da wani exceptional abu da nakan iya yi wanda wannan bai shafe ku ba.
Misali ya tabbata zai zo mana Kitabu Siyam, hadisin Abi Huraira, hadisin Aisha, hadisin Abi Sa'id al-Khudri, annabin Allah ya hana zarcewa a azumi. Sai waɗansu suka yi taurin kai suka ce a'a, su fa annabin Allah yana sassauci ne saboda shi an gafarta masa abin da ya gabata da abin da zai zo. Su kuma ba a ba su wannan lamunin ba, saboda haka su suna son su wahalar da kansu wajen aikin ibada. Annabin Allah sai ya ce muku, ni fa in na yi ba kaman ku nake ba, nakan kwanan yini Allah yana ciyar da ni, yana shayar da ni. Wannan wani abu ne khususiyya. Duk walitakanka ba za ka ce ni ma Allah yana ciyar da ni yana shayar da ni ba, ƙarya ne wallahi. Ba ka isa ka zauna da yunwa ba. In ka samu abinci ci za ka yi, in ka ci kuma ka yi laifi wa Allah. Saboda haka wannan wata khususiyya ce annabin Allah, Allah ya masa, ce masu to saboda haka kar ku yi koyi da ni a irin wannan. Mafi yawa ayyukan annabin Allah ya yi su don ibada ba don khususiyya ba. In khususiyya ce, nassi zai fito ya ce to wannan annabin Allah ne kaɗai. Saboda shi yasa ya faɗi wannan, ya ce ni ba kaman ku ba ne, akwai wani abin da Allah ya ware ni da shi. Saboda in kun ce dole abin da na yi shi za ku yi, za ku wahala. Wani mai tausayi ne, mai jin kai ne gare ku. Saboda ka shi yasa in na yi haka ma, saboda annabin Allah, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya faɗa, shi ne kaɗai mai nafila, saboda an riga an gafarta masa abin da ya gabata da abin da zai zo. Shi yasa lokacin da yake sallah yana wahalar da kansa har kafofuwansa su kumbura saboda tsayuwa. Hadisin Mughira ibn Shu'ba da hadisin Aisha suka ce wa annabin Allah, kai annabin Allah, ya kake wahalar da kanka alhali Allah ya gafarta maka abin da ya wuce da abin da zai zo? Ce afala akunu abdan shakura, wannan abin da nake don gode wa Allah ne akan abin da ya mani. Shi yasa aka ce nafilatan laka da aka faɗa cewa wannan sallan nafila ce ga annabin Allah shi kaɗai, saboda shi ne sallolinsa ibadarsa ta cika. Amma kai duk yawan nafilarka ba nafila ba ce, za ta zo maka ne a cike gurbi ranar tashin alkiyama, saboda kai ba a gafarta maka abin da ya gabata da abin da zai zo ba. Ina fata an fahimta. Saboda haka yake faɗan wannan, don na yi sallah a zaune, ku kar ku ce kuma za ku yi sallah a zaune in kuna da ƙarfi na cewa ku tsaya ku yi a tsaye. Ina fatan fahimta. Tayyib. قال وحدثنا أبو بكر بن أبي شيبة محمد بن عبد الله بن إبراهيم ومحمد بن المثنى أبو موسى الزمن وابن بشار محمد بن بشار بندار جميعا عن محمد بن جعفر غندر أنه قال عن شعبة بن الحجاج بن الورد أبو بسطام العتكي. حا وحول الإسناد. قال وحدثنا ابن المثنى محمد بن المثنى قال حدثنا يحيى بن سعيد القطان قال حدثنا سفيان بن سعيد بن مسروق الثوري كلاهما عن منصور بن المعتمر بهذا الإسناد. وفي رواية شعبة عن أبي يحيى الأعرج عبد الرحمن بن هرمز، ko ba shi ba ne? Saboda akwai wani A'raj din ban da shi. Me ya ce?
Wani ko nisba an danganta shi.
Ba shi ba ne, akwai wani A'raj ya taɓa wuce mana a baya. Ba Abdurrahman bin Hurmuz ba ne a nan. A bincika. Na'am. Imamu Nawawi ya kawo babi wanda wannan shine babi na 17 a jerin babukan Kitabu Salatil Musafirin, shine kuma na 125 a Kitabu Almasajid, inda Imamu Nawawi ya masa tarjama da cewa babu salatin laili wa adadi raka'atin nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam fil layl, babin da ya zo don bayanin sallan dare da adadin raka'o'in da annabin Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi yake yi cikin dare. Wa annal witra raka'a, cewa adadin witiri raka'a ɗaya. Wa annar raka'ata salatun sahiha, kuma lallai raka'a ɗaya sallah ce ingantacciya.
قال حدثنا يحيى بن يحيى التميمي قال قرأت على مالك بن أنس إمام دار الهجرة أنه قال عن ابن شهاب محمد بن مسلم بن عبيد الله بن عبد الله بن شهاب الزهري أنه قال عن عروة بن الزبير أنه قال عن عائشة رضي الله عنها, an karɓo daga Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يصلي بالليل 11 ركعة. Tace lallai manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, ya kasance yakan yi sallah a dare raka'a 11, wato adadin abin da yake sallata. Yutiru minha bi wahidatin, yakan yi witiri a cikin wannan adadi da raka'a guda ɗaya. Fa idza faraga minha ittaja'a ala shaqqihi al-ayman, idan ya idar da wannan sallar sai ya kwanta ta damansa, hatta ya'tiyahu al-mu'adhdhinu, har mai kiran sallah ya zo masa, fayusalli raka'ataini khafifataini, sai ya tashi yayi raka'a guda biyu wanda yake sassauta su, sune raka'atan al-fajr. قال وحدثني حرملة بن يحيى التجيبي قال حدثنا ابن وهب بن عبد الله بن وهب المصري قال أخبرني عمرو بن الحارث أنه قال عن ابن شهاب محمد بن مسلم بن عبيد الله بن عبد الله بن شهاب الزهري أنه قال عن عروة بن الزبير أنه قال عن عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم قالت, daga Aisha matar annabin Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, ta ce: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي فيما بين أن يفرغ من صلاة العشاء وهي التي يدعو الناس العتمة. Tace manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, ya kasance yakan yi sallah bayan idar da sallan isha'i wadda mutane suke kiranta al'atama, ila alfajri, wato tsakanin wannan sallah zuwa sallan alfijir yakan yi sallah na nafila 11 raka'a, raka'a 11. Yusallimu baina kulli raka'ataini, yakan yi sallama tsakanin kowane raka'a guda biyu, wato in yayi raka'a biyu yayi sallama. Wa yutiru bi wahidatin, yakan yi witiri da raka'a ɗaya, shine na 11n kenan. Fa idza sakata almu'adhdhinu min salati alfajr, idan mai kiran sallah ya kammala kiran sallan asubahi, wa tabayyana lahu alfajr, kuma alfajr ta bayyana masa, wa ja'ahu almu'adhdhinu, kuma mai kiran sallan ya taho ya zo gurin liman. Kenan mai kiran sallah yakan biyo liman, da yake gwada ya kamata gidan liman na kusa da me? Masallaci. Da a nan kasan ne har yanzu ana dai ƙoƙarin wayewa. In an gina masallaci a ƙasashen waje, za ka ga an gina masallaci gidan liman, gidan mai kiran sallah, gefe da gefe suna tare. Kuma ba wai akurki ake gina masa ba, in matansa biyu ma zai iya zama a gurin ko. Saboda haka don kulawa da sallah har da ɗayan, kun san ɗayan ai, yawwa. Saboda ya kula da sallah, ya kula da masallaci, da ladan da liman duka. Saboda haka anan annabin Allah daga masallaci ana leko gidansa. Kaga ba wani guri ne ladan zai yi tafiya wani doguwar tafiya ba. Kana can Wunti kana limanci a Ɗanjuma Goje, kaga ko an kira sallah asubahi, ina kai ina zuwa sallah, eh? Wanda asalin plan ɗin ma ba a yi da gidaje. Masallaci ya kai masallaci ma babu gidan liman a jikinsa. Gaya mani masallacin da yake da gidan liman. Masallacin garin nan, daga masallacin sarki, masallacin Gwallaga, manyan masallacin da ka sani. Ah? To ka gani, banda masallacin Zubairu Madaki shine wanda na san gashi ga masallacinsa, amma ladan ɗinsa fa? Ah? Shi ma a jikin masallacin yake? A eh, sai Malam Idris da lada ne. Kaga individual abu ne. Masallacin Isa Ali shi ma. To ladanin fa?
Kaga wannan asalin ba wai filan ba ne na gina masallaci, gidansa ne sai ya gina masallaci, ba wai masallaci ne aka gina gida ba. Ana fahimta? To ya kamata a ce irin masallacin Kaura, masallacin da kowa yana son ya je ya ga yadda masallacin yake, amma babu gidan liman a jikin masallacin. Masallacin Abu Huraira gashi a cikin masu abin ba gidan liman, balle na ladan, kuma ana so a ba da sallah akan lokaci. To wa ala zalika faqis. Kun ga jami'a ce in ta gina ta kan gina gidan liman, suna ƙoƙarin wannan. To in ka je Sudan, ga dai kasan Sudan da ka sani, to da liman da ladan duk gidansa a jikin masallaci yake, a haɗe suke da masallaci, ba yadda za a samu wani delay. Ba kuma gidan kawai za a gina masa a bar shi da gwagwarmayar neman tuwo ba, hatta na tuwonsa dai za a tanada masa shi, don dai ya zama na ya tattara hankalinsa, ya samu nutsuwa, yana ba da tilawan nan babu yawan sahau. Amma kana tilawa kana tunanin gidana na bar ba tumatir, ba kaza, ba kaza, ba kaza, ba sai a yi ta rafkanuwa kawai ana tashi ba. To Allah ya mana muwafaka. Saboda haka a nan mai kiran sallah yakan zo gurin manzon Allah, waje al-mu'adhdhin qama, sai yayi magana, annabin Allah sai ya tashi, faraka rakataini khafifataini, sai raka'a wato wanda suke gajeru guda biyu. Thumma taja ala shaqqi, haka ne ko? Anan muke. Tayyib. Thumma taja ala shaqqi al-ayman, sai ya kishingida ya kwanta ta gefensa ta dama. Wannan kun ga kwanciyan ya zo ne ba'da raka'atay al-fajr, a baya kuma ba'da salatin laili ne. Bayan kammala sallan dare ya yi witiri sai ya kwanta ta dama ko? Amma kaga wannan kuma ya abin nan bayan raka'atan al-fajr yake kwanciya. To wanne ne sunna a ciki? Hatta ya atiyahu al-mu'adhdhinu lil iqama, bayan ya tashe shi na farko ya yi rakata lil fajr, yakan sake kwanciya, ladan ya sake dawowa cewa to za a tada sallah. Kaga duk wannan yana gwada mana kenan a me a nan inda masallaci yake nan ne me gidansa babu nisa. Ana fahimta? Saboda haka la shakka wannan kwanciya shine annabin Allah umurni ya zo gare shi. A cikin Sunan na Abi Dawud, hadisin Abi Huraira, Allah ya kara masa yadda, annabin Allah sai ɗayan ku ya rakata nil fajr ya kwanta ta damansa bayan rakata nil fajr, wanda na ba ku labari a bayan da muke yi lokacin muna ji da zafin kai a jami'a, za mu je masallacin annabin Allah an yi ci kowa mun yi rakata nil fajr sai mu matsa sai mun kwanta. Kun ga Ibnu Hazm shi cewa yayi sharadi ne ma, in baka yi wannan kwanciyan ba baka da sallah su baki. Masu yi da gaske kenan. To amma abin da yake nan za mu gani wannan ba sharadi ba ne, sunna ce, amma sunna ce in ka ga dama ka yi, in ka ga dama kar ka yi, saboda za mu ga annabin Allah yadda yake yi. Ana fahimta? قال وحدثني حرملة بن يحيى التجيبي قال أخبرنا ابن وهب بن عبد الله بن وهب المصري قال أخبرني يونس بن يزيد الأيلي أنه قال ابن شهاب محمد بن مسلم بن عبيد الله بن عبد الله بن شهاب الزهري بهذا الإسناد، وساق حرملة الحديث بمثله غير أنه لم يذكر. Sai dai riwayan Harmala shi bai ambata cewa وتبين له الفجر ba، وجاءه المؤذن ba، ولم يذكر. Kun ga irin dikka irin na Imamu Muslim, har yanzu bai ambata al'iqama ba. Wasa'irul hadithi, amma sauran hadisin, bi mithli hadithi Amrin sawa. Ana fahimta? قال وحدثنا أبو بكر بن أبي شيبة محمد بن عبد الله بن إبراهيم وأبو كريب محمد بن العلاء قال حدثنا عبد الله بن نمير وحول الإسناد قال وحدثنا ابن نمير محمد بن عبد الله بن نمير قال حدثني أبي عبد الله بن نمير قال حدثنا هشام بن عروة أنه قال عن أبيه عروة بن الزبير أنه قال عن عائشة رضي الله عنها قالت، daga Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, ta ce: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي من الليل 13 ركعة. Ta ce manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, ya kasance yakan yi sallah raka'a 13 a cikin dare. A baya 11, yanzu ta ce 13. Yutiru min dhalika bi khamsin, yakan yi witiri da raka'a biyar. La yajlisu fi shay'in illa fi akhiriha, baya zama sai a ƙarshe na biyar ɗin. Du yakan jera su guda biyar a matsayin witiri. Saboda haka witiri wato yakan kasance wato raka'a 9, raka'a 7, raka'a 5, raka'a 3, raka'a 1. Wanda ya tabbata Sunan na Abi Dawud, hadisin Abu Ayyub al-Ansari, annabin Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa witiri gaskiya ne, wanda ya so yayi witiri da raka'a 5, wanda ya so yayi da 3, wanda ya so yayi da 1, wanda zai zo mana nan gaba a wannan littafi na Sahih Muslim. Kuma ya tabbata a Sunan na Abi Dawud, hadisin Aisha, wanda Abdullahi bin Abi Qaisin ya tambaye ta game da sallan daren annabin Allah ko witirin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai take cewa yakan yi 4 da 3. Nawa kenan? 6 da 3, 8 da 3, 10 da 3. Saboda haka ta ce annabin Allah yakan yi wannan. Saboda haka yakan yi waɗannan rakawai guda 13, wanda a nan za mu ga wani bayanin da zai fito. Ku riƙe yadda bambance-bambancen da ya zo na adadin ƙiyamun lailin annabin Allah a riwayan hadisin Aisha. Ta ce 11, wani gurin ta ce 13, amma sai ta ce 13n da rakatan alfajir a ciki. Ko wani gurin ta ce 13 da rakatan alfajir da 15 ke. Saboda haka mafi yawan abin da ita ta gani shine raka'a 11, amma yakan yi kasa da haka, yakan yi 7, yakan yi 9, duk ya tabbata. Ko yakan yi 11, shine mafi yawa. Wannan kuma ya danganta ga yanayi, imma yadda ya tsawaita karatu ya sa raka'o'in suka yi kaɗan, ko yanayi na lafiyansa, ko yanayi na tafiya. Wannan shi yasa ake samun bambance-bambance na yanayin sallah, wanda wannan ya baka dama kar ka ga laifin wani don ya yi kasa da haka ko sama da haka. Saboda hadisi zai zo mana, an tambaye shi shi kansa, ba shi ya faɗa ba, duk wannan hikaya ce. Akwai inda annabin Allah ya faɗa nassi cewa sallan dare raka'a kaza ne adadinsa? Akwai? Akwai? Kamar ya ce azahar raka'a 4, ba za ka wuce ba, ba za ka yi kasa da haka ba. Amma sallan nafilan dare akwai inda ya ce iya raka'a 11 ne za a yi? Duk abin da sai dai a hakaito aikin manzon Allah cewa ya yi raka'a kaza, ya yi raka'a kaza. Amma shi a nassin abin da ya ce da aka tambaye shi, me ya ce? Ai an tambaye shi game da sallan dare, sai ce sallan dare raka'a bibbiyu ka yi kana sallama, ka rinka yi idan ka ji tsoron cewa alfijir za ta keto maka, ka yi raka'a ɗaya ka rufe sallan da kai, ya zama shine witirinka na ƙarshe. Kaga annabin Allah zai iya cewa raka'a 10 kaza kuma ga yanda za a yi, ko ba zai iya faɗa ba? Saboda haka kenan abin ashe nan a buɗe yake.
Zai shiga ƙarƙashin kaza umirna wa kaza kunna nara.
Na'am.
Kunna nara ba zai shiga ciki ba?
Kaman me?
Misali, kaza umirna wa kaza kunna nara. Zai shiga ƙarƙashin cewa sun an gan shi yana yi baya wuce 13.
Hujja ba zai iya tsayuwa akan wanda suka ce 13 kaɗai za a yi.
Kunna umirna, me umirna? Waye, man al-amir? Idha akhadta kunna nara, nara madha?
Amalin Nabi sallallahu alaihi
wasallam. Tayyib, huwa qala, an tambaye shi ya faɗa? Sabata an tambaye shi game da qiyamul laili?
Ya sabata shine ya ce masna masna.
Shine ya faɗa. Fa idha khashiya ahadukum. Kaga da a ce kawai sai ya ce 11 raka'a. Ko ba haka ba? Ba zai iya faɗan haka ba? To shikenan, bai faɗa ba. Kuma shi kansa ai an samu tanawu'i. Aisha ita ta ruwaito abin da ita ta gani ne cewa ga yadda yake yi. Abdullahi ibn Abbas da ya gani shi kan ma 13 ya ruwaito, babu kasa da haka. Akwai Zaid bin Khalid, shi ma ya ruwaito, shi ma kaifiya da adadin da shi ya gani. Saboda haka kunna nara, da a ce ba a samu annabin Allah ya ce wani abu ba, iya hikayatin aikinsa ne, sai a ce to bai kamata a wuce ba, tunda hadisi fi'il ne, qaulun ne wa amal. To amma a nan an samu cewa an tambaye shi ya ake sallan dare ne annabin Allah, kuma sahabbansa ba su fahimci cewa iya wannan adadin ne kaɗai ba. Saboda Talq bin Ali, hadisin da ya tabbata Sunan na Abi Dawud, wanda shi ake kafa hujja da shi, la witrani fi laila, ba a witiri biyu a dare ɗaya. Shi ɗin da azumi, ɗansa Qais ya ce ya ziyarce mu a unguwar da nake da azumi har isha ta same shi, kuma shine liman a unguwansa, shi Talq bin Ali. Sai ya mana limanci. Shi Talq bin Ali a inda unguwan ɗansa da suka yi isha ta same su, sai suka ce to ka mana limanci. Ya yi limanci har ya masu tarawihi, ya masu tarawihi iya abin da ya masu har ya yi witiri. Da ya koma unguwansa kuma suna jiran shi a can, ya je kuma ya ja su sallah, ya yi masu tarawihi. Da ya zo witiri sai ya ja baya ya ce wani ya shiga ya musu. Sai ya kawo masu wannan hadisi, la witrani fi laila. Kaga ashe nan da akwai taqyidi, sai ya ce to ni na riga na yi adadin da ya kamata a can unguwan na yi, saboda haka ku yi naku sallah. Hakan nan akwai hadisin Amr al-Badri, shi ma ya tabbata Sahihul Bukhari. Abu Jamra ya tambaye shi, me za ka ce idan na yi sallah, na yi witiri, na rufe sallah na, sai na sake tashi, shin ina da daman in yi wani abu? Sai ya ce masa, eh, ka yi duk abin da za ka sallata, iya abin da za ka iya sallata, kar ka sake maimaita witiri. Witirin da kai a farko ɗin nan ya wadatar da kai. Ashe nan da a ce akwai adadi sai ce a'a, sallan dare fa ka riga ka yi adadi, saboda haka babu wani abin da za ka sake yi. Wanda a nan gaba za mu gani annabin Allah ya yi witiri kuma ya sake waɗansu raka'a guda biyu bayan witirin a zaune, ba a ƙirga da su a ciki ba. Saboda haka, la shakka, ka takaita wanda suke tsanantawa akan adadin, to da za su tsananta akan kaifiya ɗin ma. Saboda wannan raka 11 annabin Allah lokacin da zangon da yake ci, da aka ce masa maka in ya rage masa yana tsaye, in ya rage masa yana zaune, in ya rage masa kaman aya 30 ko 40 sai ya miƙe. To ka je ka ɗauko raka'ansa guda ɗaya da ya yi izu 10 da rabi ya karanta a tsaye a raka'a ɗaya. To kaga in ya ce raka'a 11, lokacin da zai ɗauka nawa kenan? Saboda haka wannan shine, wallahu ta'ala a'lam. Saboda haka yake cewa, ina muke? Okay. Yake cewa, wa haddathana Abubakar bin Abi Shayba qala haddathana Abada ibn Sulaiman ko? حا وحول الإسناد قال وحدثنا أبو كريب محمد بن العلاء قال حدثنا وكيع بن الجراح الرؤاسي وأبو أسامة حماد بن أسامة كلهم عن هشام بهذا الإسناد.
قال وحدثنا قتيبة بن سعيد بن جميل بن طريف البغلاني قال حدثنا الليث بن سعد المصري أنه قال عن يزيد بن أبي حبيب المصري أنه قال عن عراك بن مالك أنه قال عن عروة بن الزبير أنه قال أن عائشة رضي الله عنها أخبرته. Urwa ya ce lallai Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, ta ba shi labari أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يصلي 13 ركعة, cewa lallai manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, ya kasance yakan yi sallah raka'a 13 a dare. Bi raka'atay al-fajr, a wannan adadi an haɗa da raka'atay al-fajr. قال حدثنا يحيى بن يحيى التميمي قال قرأت على مالك بن أنس إمام دار الهجرة أنه قال عن سعيد بن أبي سعيد المقبري أنه قال عن أبي سلمة بن عبد الرحمن بن عوف أنه سأل عائشة رضي الله عنها. Abu Salama رحمه الله ya ce ya tambayi Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, كيف كانت صلاة رسول الله صلى الله عليه وسلم في رمضان؟ Ce ya sallan daren annabin Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, yake yi a Ramadana ne? Qalat, sai ta ce, ma kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ce manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, bai kasance ba, yazidu fi Ramadana, yakan yi ƙari a watan Ramadana, wala fi ghairihi, hakan nan a wajen watan Ramadana, ala 11 raka'a, sama da raka'a 11. Yusalli arba'an, yakan yi raka'a guda huɗu. Fala tas'al an husnihinna wa tulihinna, kada ka yi tambaya yadda annabin Allah ke kyautata su da yadda yake tsawaita karatu a cikinsu. Thumma yusalli arba'an, kenan in yayi hudun nan sai ya huta. Amma yayi maka a baya cewa yusallimu inda kulli raka'ataini. Waɗansu sun fahimci wannan hudun jeranta su yake tare a jumlace sai ya zauna. To amma ya yi bayani cewa in ya yi raka'a biyu yakan yi tayya ya yi sallama. Kenan in ya yi sallama, in ya yi na huɗu ya yi sallama sai ya ɗan huta. Kenan wannan hutun da ke faruwa tsakaninsu, akwai wanda suka fahimci cewa wato su jerantawa ake yi, a yi hudun a jere sai a zauna a yi tayya a yi sallama, sai a tashi kuma a jera guda huɗu. To amma bayanin kaifiya yadda ake raba su ai ya wuce a baya, kuma an tambaye shi kuma ya faɗa cewa salatul laili mathna mathna, ko sallan dare sallama raka'a bibbiyu ake yi, ko? Yake cewa, take cewa, thumma yusalli arba'an, sannan ya sake yin raka'a guda huɗu. Fala tas'al an husnihinna wa tulihinna, kada ka yi tambaya yadda annabin Allah ke kyautata su da yadda yake tsawaita su. Thumma yusalli thalathan, sai kuma yayi raka'a guda uku. Faqalat Aisha, guda uku na witiri kenan ko? Faqalat Aishatu, Aisha Allah ya ƙara mata yadda sai ta ce, faqultu, sai na ce, ya Rasulullah, ya manzon Allah, atanamu qabla an tutir, kakan yi bacci ne kafin kai witiri? Faƙala, sai ce, ya Aisha, ya ke Aisha, inna ainayya tanamani, lallai idanuwana sukan yi bacci, wala yanamu qalbi, amma zuciyata ba ta bacci. Ya za mu haɗa shi da hadisan da suka wuce mana ba cewa ya yi bacci sai da zafin rana ne ya tashe su? Khususiya ce ta annabawa. Kai ba za ka ce ni idanuna suna bacci, zuciyana baya bacci ba. To ya za mu haɗa wannan? Imma mu ce la da'iman, ko ba ko da yaushe ne hakan ba, ko kuma mu ce a can ɗin baccin na idanun ne, wancan ɗin da sai da Umar ne ya tashe shi, sautin Umar ya tashe shi, ce idanuwansa sun yi bacci, saboda haka wannan ba mu da cewa zuciyarsa, saboda a nan yana maganan baccin zuciya ne ba idanu ba. Saboda bacci a zuciya yake ko a idanu yake? A? Kai ya kake yin naka? A wani in yayi bacci wallahi ga idanunsa a buɗe.
Amma nadiran ko? Bacci a zuciya yake ko a ido? A zuciya yake. Allah ya tawaffal anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha. Ko? Saboda ka asali bacci a zuciya ne. Ko? Eh, la shakka yana haɗuwa da ido. Shi yasa ya zama na Ashabul Kahfi abin su ya ba da mamaki. Law ittala'ta alaihim lawallaita minhum firaran wa lamulita minhum ru'ba. Da zaka ga aiqadan wa hum ruqud. Zaka ɗauka ba bacci suke ba saboda zaka ga idanunsu a buɗe. To kaga wannan asali shine bacci ya haɗu da ido ne da zuciya, shine asali. To amma akan samu wani lokaci zuciyar ta yi bacci, idanu a buɗe. So a nan sai mu ce, ko mu ce annabin Allah idanun a can sun rufe, saboda haka bai iya ganin hasken ranan ba. Zuciyarsa kuma takan shagala da abubuwa da yawa, shi yasa ba a tashinsa in yana bacci, saboda zai yi halin a wannan daidai gabar, kamar yadda ya tabbata shi ma Bukhari da Muslim, hadisin Abi Huraira ya zo, hadisin Aisha, hadisin Ubada ibn Samit ko Imran bin Hussein, na tashin da aka yi annabin Allah bayan an nuna masa Lailatul Qadri, sai aka tashe shi. Wannan tashinsa da aka yi sai ya mantar da shi ayyana Lailatul Qadri. Saboda haka yana cikin bacci akwai abubuwan da za su rinka me, kamar yadda kai in kana bacci akwai in an tashe ka har zaka ji haushin wanda ya tashe ka, sai haba, kana nan kana morewa, ka tsinci kanka wani yanayi mai daɗi, kana wani labari, ana maka wani bishara, har murmushi kana yi, ko kuma ka firgice ka tsorata. In ka tashi ka ga abin mafarki ne, sai ka gode wa Allah, ashe mafarki nake yi. Wani kuma in ka tashi ka ga mafarki ne, sai ashe mafarki ma nake yi, ko ba haka ba? Saboda haka akwai yanayi da zuciya takan kasance, wanda mun yi wannan a ta'alluqatul qalbi, yadda zuciya take ratayuwa ga ɗan adam, matakai kamar guda biyar muka ambata. Yana daga ciki lokacin bacci. Ana fahimta? Saboda haka annabin Allah yake ce mata, ai idanuna ne kike ganin sun yi bacci, amma zuciyata a farke take. Ko? Wa alaikum assalam.
Sai kuma maganar farko, ma kana yazidu fi Ramadan.
Na'am.
Ma kana yazidu fi Ramadan wala fi ghairi.
Na'am.
Sai ka fassara cewa yana ƙarawa a Ramadan.
Baya ƙarawa.
Yau, to abin da ka fassara kuma yana ƙarawa.
Haka na ce?
Ma kana yazidu, yana ƙarawa.
A'a, to in dai haka ne, ya kasance baya ƙarawa.
Yau.
Eh, tayyib. Saboda haka masu bibiya kenan su ji wannan gyaran ko? Ma kana rasulullah yazidu fi ramadana, manzon Allah ya kasance baya ƙarawa a ramadana, wala fi ghairihi, haka a wajen ramadana, sama da 11 raka'atan, sama da raka'a 11 ko? Shine ƙarshen da Aisha ta ce masa, kakan yi bacci ne kafin ka yi witiri? Sai ya ce, ya Aisha, ya ke Aisha, inna ainayya tanamani wala yanamu qalbi, idanuwa na sukan yi bacci amma zuciyata ba ta bacci. قال وحدثنا محمد بن المثنى أبو موسى الزمن قال حدثنا ابن أبي عدي محمد بن أبي عدي قال حدثنا هشام بن عروة، هشام بن أبي عبد الله الدستوائي، أنه قال يحيى بن أبي كثير أنه قال أبي سلمة بن عبد الرحمن بن عوف قال سألت عائشة رضي الله عنها، أبي سلمة بن عبد الرحمن رحمه الله تعالى ya ce na tambayi Aisha, Allah ya kara mata yadda, an salati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, game da sallan manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi, wato sallan dare kenan. Fa qalat, sai ta ce, kana yusalli 13 raka'a, ya kasance kin sallah raka'a 13. Yusalli thamani raka'atin, yakan yi sallan raka'a guda takwas, thumma yutiru, sai kuma yayi witiri. Kaga nawa kenan? Witirin bata faɗi adadinsa ba. Thumma yusalli raka'ataini, sai kuma ya raka'a guda biyu, wa huwa jalisun, alhali yana zaune. Kaga bayan witiri mun ce yayi tara kenan.
Sai kuma ya yi guda biyu a zaune bayan ya yi witiri. Da wannan yake nuna halaccin yin sallah ko da ka yi witiri. Ka tashi cikin dare, kana da dama ka yi nafilfilin da za ka iya yi. Ko? Thumma yusalli rak'atayn wa huwa jalisun. Sai raka guda biyu alhali yana zaune yake yin su. Fa idza arada an yarka'a, in yana nufin yayi ruku'i, qama fa raka'a, sai ya tashi a tsaye yayi ruku'i daga tsaye. Thumma yusalli rak'atayn bayna an-nida'i wal iqama, sai kuma ya raka'a guda biyu tsakanin kiran sallah da tada iqama, min salati subhi, na sallah asubahi. قال وحدثني زهير بن حرب قال حدثنا حسين بن محمد قال حدثنا شيبان بن فروخ، ko Shaiban bin Abdurrahman ne wannan ko? Annahu qala, Shaiban bin Farrukh yakan zo ba kafin wannan tabakan yake zuwa. Annahu qala ni Yahya bin Abi Kathir قال سمعت أبا سلمة بن عبد الرحمن حا وحول الإسناد قال وحدثنا يحيى بن بشر الحريري قال حدثنا معاوية يعني ابن سلام أنه قال عن يحيى بن أبي كثير قال أخبرني أبو سلمة بن عبد الرحمن أنه سأل عائشة عن صلاة رسول الله صلى الله عليه وسلم بمثله، غير أن في حديثهما تسع ركعات قائما يوتر منهن. Ce yakan yi sallah raka'a tara, dukkansu yakan yi su a tsaye tare da witirinsu. قال وحدثنا عمرو الناقد، عمرو بن محمد الناقد قال حدثنا سفيان بن عيينة أنه قال عن عبد الله بن أبي لبيد قال سمع أبا سلمة، أنه سمع أبا سلمة بن عبد الرحمن بن عوف قال أتيت عائشة فقلت رضي الله عنها فقلت أي أمة. Abu Salama ya ce, na zo wa Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, sai na ce mata, ya umma, ya ke mahaifiya, ya ke uwa, akhbirini an salati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Faqalat, ce ba ni labari game da sallan daren manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Ko? Faqalat, sai ta ce, kanat salatuhu fi shahri Ramadana wa ghairi, ce sallarsa ta kasance a watan Ramadana da wajen watan Ramadana, yani sauran watanni, 13 raka'atan bil layl, raka'a guda 13 ne ke yi a dare. Minha raka'atan alfajr, tare da wannan adadi akwai raka'atan alfajr. قال حدثنا ابن نمير، محمد بن عبد الله بن نمير، قال حدثني أبي عبد الله بن نمير قال حدثنا حنظلة بن أبي سفيان أنه قال القاسم بن محمد بن أبي بكر الصديق قال سمعت عائشة رضي الله عنها تقول. القاسم أحد الفقهاء السبعة. Yake cewa na ji Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, tana cewa kanat salatu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam min al-laili, ce sallan manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, na dare ya kasance 10 raka'atin, raka'a 10, wa yutiru bi sajdatin, yakan yi witiri da raka'a ɗaya, wa yarka'u raka'atay al-fajr, sa'annan yayi raka'a guda biyu na raka'atan al-fajr. Fatilka 13 raka'a, wannan ya bada jumullan raka'a guda 13. قال حدثنا أحمد بن يونس، أحمد بن عبد الله بن يونس. ها؟ لا، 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 لا. أحمد بن عبد الله بن يونس wannan al-Misri ne. اشتهر بالنسبة إلى جده كما يحيى بن بكير، يحيى بن عبد الله بن بكير. To shi ma wannan Ahmad bin Yunus, Ahmad bin Abdullah bin Yunus. قال حدثنا زهير بن حرب، زهير بن أبي معاوية ne wannan ko? Don Zuhair bin Harb yana zuwa ne a shehin Imamu Muslim. Saboda haka Zuhair bin Abi Muawiya ne wannan. Bin Muawiya da bin Abi Muawiya, Zuhair bin Muawiya, na'am. قال حدثنا أبو إسحاق السبيعي، هو عمرو بن عبيد بن عبد الله، عمرو بن عبد الله بن عبيد.
عمرو بن عبيد.
حا وحول الإسناد. قال وحدثنا يحيى بن يحيى التميمي قال أخبرنا أبو خيثمة محمد. زهير بن معاوية، نعم، أبو خيثمة هو، أنه قال عن أبي إسحاق السبيعي، عمرو بن عبد الله بن عبيد قال سألت الأسود بن يزيد Amma haddathathu Aisha radiyallahu anha. Yace Abi Ishaq ce na tambayi Al-Aswad bin Yazid An-Nakha'i game da abin da Aisha ta faɗa masa an salati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, game da sallar manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Qalat, sai ya ce ta ce masa, kana yanamu awwalal laili, annabin Allah ya kasance yakan yi bacci farkon dare, wa yuhyi akhirahu, ya raya ƙarshen sa. Thumma in kanat lahu haja, sa'annan in ya kasance yana da wata buƙata, ila ahlihi, ga iyalansa, qada hajatahu, yakan biya bukatarsa. Thumma yanamu, sa'annan yayi bacci. Fa idza kana inda nida'i al-awwal, in ya kasance lokacin kiran sallan farko, qalat, tace wathaba, sai ya wato miƙe ya tashi. Wala wallahi, na rantse da Allah, ma qalat qama, bata ce ya tashi ba, wato kaman ka fisge ka tashi. Fa afada alaihi alma'a, sai ya je ya zuba ruwa a jikinsa. Wala wallahi, a'a wallahi, na rantse da Allah, ma kada bata ce igtasala ba, bata yi amfani da wannan kalma cewa igtasala ba. Wa ana a'lamu ma turidu, ni kuma na san ina da masaniya, cikakkiyar masaniya game da abin da take nufi. Wa in lam yakun junuban, idan ko bai da babu janaba a jikinsa, tawadda'a wudu'ar rajuli, sai yayi alwala irin yadda mutum yake alwala lis salati, na sallah. Thumma salla raka'atayn, sannan sai yayi sallah raka'a guda biyu na raka'atan al-fajr.
Wannan mudraj ne ya nuna.
Na'am.
Zai zama idraji kenan a cikin hadisi.
Wanne?
Shi wannan kalmomin da yake fassarawa ya fahimci abin.
Eh, wannan idraji ne, aya zahiran ne wannan. Idraji ne na cewa qalat igtasala ko? Eh, wannan idraji ne, bi ma'ana idraj bil tafsir kenan. Na'am. A lura da cewa lokaci ya cin mana, watakila ba za mu iya karasawa ba, za mu dakata a wannan hadisi. In Allah ya kai mu darasi na gaba, sai mu ɗora daga nan inda muka tsaya. Abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada. Abin da muka yi kuskure, Allah ya yafe mana. Allah Ubangiji ta'ala ya ƙara.
Abu Yahya al-A'raj.
Na'am.
Abu Yahya al-A'raj.
A ina?
A sunan shi Misda, wani kuma sun ce Ziyad.
Ok, wancan Abu Yahya al-A'raj ya ce me suka ce?
Misda ko kuma Ziyad.
Yawwa, na san cewa ba Abdurrahman bin Hurmus ba ne. Tayyib, insha Allah ta'ala, in Allah ya kai mu darasi na gaba, za mu ɗora. Muna roƙon Allah ta'ala ya daɗa zaunar da kasan mu lafiya, ya tsare mu a duk inda muke, ya zama shine gatan mu. Waɗannan fitintinu da ake fama da su, Allah Ubangiji ta'ala ya kawo mana ƙarshen su. Allah ya shirya mana kawunan mu da iyalan mu da ƴaƴan mu da matasan mu maza da mata. Allah Ubangiji ta'ala ya ji kan mamatan mu. Akwai ɗaya daga cikin jagorori mu'assasai da ya ba da gudunmawa tun lokacin da wanda ake cewa anfaqa min qablil fathi, wato Alhaji Haladu Makaniki, wanda ɗaya daga cikin wanda ya ba da wannan fili na Gwallaga, masallacin tsohon Gwallaga, shi ya ba da wannan guri. Allah ya masa rasuwa yau. Allah Ubangiji ta'ala ya ji kansa, ya gafarta masa, ya sa abin da ya yi ya ci gaba da ganin ladansa ila ƙiyamis sa'a. Allah ya ɗora shi a mizanin kyawun ayyukansa. Allah ya gafarta musu gaba ɗaya. Allah Ubangiji ta'ala ya sa in tamu ta zo mu cika da imani. Allah ya gafarta mana. Allah Ubangiji ta'ala, marasa lafiyan cikin mu Allah ya ba su lafiya, duk mai wata buƙata ta alkhairi Allah ya biya masa. Waɗannan jami'an tsaro da aka kashe, to Allah Ubangiji ta'ala ya ji kansu. Allah kuma ya dada tsare mana kasanmu, ya tsare mana gidaddajinmu, ya tsare mana dukiyoyinmu, ya tsare mana mutuncinmu. Allah ya kare mu da kariyarsa, ya ɗaukaka addini, ya ɗaukaka sunna. Allah ya rayar da mu akan sunna, ya ɗauki rayukanmu akan sunna, ya tashe mu tare da ahlus sunna. Da wannan nake cewa subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.